Attaqwa tana da martabobi guda uku, wanda Ibn al-Qayyim al-Jawziya ya ambace su a littafin Fawaid. At-taqwa ala salasi maratib. Na farko, at-taqwa anil azabil mukhalladi bitabarri min ash-shirki. Kiyaye Allah mataki uku ne. Na ɗaya, kiyaye Allah ta gefen shirka, wannan shine mataki mafi girma. Ya zamanto kana sabon Allah amma shirka ba ka yi, to ka yi ƙoƙari, ka ɗauki martaba mafi girma na attaqwa. Ko da a ce kana zunubi, idan dai aka ce baka shirka ga Allah, to ka tsare zuciyarka wato daga ainihin shigan shedan, wanda a dalilin haka Allah yana iya gafarta maka. Don akwai hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da manzon Allah ke cewa duk wanda ya mutu baya shirka da Allah, to Allah zai sa shi aljanna. Kaga babban abin da zaka kiyaye a rayuwarka ita ce shirka, wanda kuma in ka duba zaka ga hatta Ahlus sunna barar da wannan gefen abu ne mai sauƙi wurin su. Sata za a yi, zaka ji a ce a kai mu je a nemo malami. To a nemo malami yayi me? Ko a ce maka a je a gewaye Qur'ani, duk ana fassara ne mai kyau, ana nufin a yi duba. Hatta Ahlus sunna barar da tauhidi abu ne mai sauƙi gare su. Saboda haka yasa malamai suka ce ta'attaqwa mafi girma mafi wahala wato shine mutum ya kare kansa game da shirka. Na biyu, at.